Wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu yau a rana ta biyu ta watan Ramadana na wannan shekara ta 1443, wanda ta yi daidai da 3 ga watan huɗu na wannan shekara ta miladiya 2022. Idan yan uwa ba su manta ba, muna Suratul Hijiri, za mu tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 65. Bismillah, Malam Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون.
Na'am, jiya mun ɗauko kisan mala'ikun nan da suka zo wa Annabi Lut a suran ‘yan Adam. Suka zo suka bayyana ma Annabi Lut abin da ya kawo su. Waɗannan bayin Allah, bayan sun tabbatar wa Annabi Lut cewa yau yau za a yi ta a gama, za a yi ta a ƙare, za a gama da ‘yan liwaɗi, za a gama da masu baƙantawa shi Annabi Lut alaihi salam, masu ci masa zarafi, masu ci ma baƙinsa zarafi, masu take dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, masu keta haddojin Allah ta hanyar wata mummunar sana'a wanda ta saba wa hankali, ta saba wa fitira, ta saba wa tsarin halittan ɗan adam yadda take, kai ta saba wa dukkan wani tsari na halitta. Domin Allah a halitta ya ce, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce kowane abu mun halicce shi zawjaini, bibbiyu bibbiyu, namiji da na mace, namiji da na mace, namiji da na mace. Kowane abu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta tsarin batir ko tsarin wuta, za ka ga akwai positive, akwai negative. Za ka samu sai an haɗa su su biyu ɗin komai na aiki, duk wani ƙarfen bature yake aiki. To Allah Maɗaukakin sarki sai ga waɗannan mutane suka saba wannan ƙa'ida. Ya kamata a hankalce, a irin hankali da Allah ya ba wa ɗan adam, da girmamawa da darajawa da ɗaukaka da Allah ya yi wa ɗan adam, ya ce wa laƙar karramna bani Adam, mun karrama ɗan adam, mun daraja shi. Allah ya ce muka ba shi ido, muka ba shi kunne, muka ba shi leɓɓa guda biyu, muka sanya masa harce, muka ba shi abuna, muka ba shi hankali yana tunani da shi. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu annajidain. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah yana cewa laqad zara'ana li jahannama kathiran minal insi wal jinni lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Allah ya ce wa mathalul ladhina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'an summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Bi ma'ana Allah ya nuna ni'ima ta hankali, ni'ima ta ido, ni'ima ta kunne, ni'ima ta harce, ni'ima ta leɓɓa, ni'ima ta tunani da Allah Maɗaukakin sarki ya tattaro su gaba ɗaya sanya ma ɗan adam, wanda da su ne ya bambanta ɗan adam da dabba da sauran dabbobi. Idan mutum ya daina amfani da hankalin da Allah ya bashi, to za ka ga tamkar dabba yake. Idan mutum ya daina amfani da waɗannan ni'imomi na ido da kunne, ido ya ga gaskiya, ya ga inda zai halakar da shi ya kauce, kunne ya ji gaskiya ya yi amfani da shi, duk mutum idan ya wofantar da waɗannan, to za ka ga a behavior ɗin shi da ɗabi'unsa da yadda yake tafiyar da al'amuransa tamkar dabba kawai. Allah ce dabba matafi shi abin nan hankali. To sai ga ɗan adam da Allah ya ma wannan hankalin, sai ya halitta masa mace. Idan ɗan adam yana so ya biya buƙatarsa ta sha'awa, sai ya halitta masa mata, ya halitta masa mace. Je ka yi aure, ka biya buƙatanka ta hanyar aure, ka zauna da mace. Ita ce Allah ya halitta maka wajen zamantakewa na tare, na auratayya, na biyan sha'awa. Duka aure suna da waɗannan: kare mutunci, kare kai, a biya sha'awa ta hanyar halal. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi ce lada ake bawa mutum. Sai ɗan adam mai wannan hankalin da tunanin sai ya yi abandoning, ya ture mata gefe, sai ya ce ɗan uwan shi namiji ne zai riƙa bi, kuma liwaɗi zai yi da shi ta dubura, ta inda ake bayan gida, ake kashi, ake zawo, ake atini, ta nan shi zai yi, ba ruwan shi da mata. Wanda idan muka duba tsarin dabbobin da Allah Maɗaukakin sarki bai musu hankali irin na ɗan adam ba, ba ka taɓa samun sun saba irin wannan fitira. Ba ka taɓa samun rago na bin rago ya bar tinkiya, ya yi barbara ga rago ɗan uwansa. Ba ka taɓa samun sa tana bin abin sa ‘yar uwanta ta bar saniya. Ba ka taɓa rago ka ga zakara yana bin zakara ya bar kaza, ko tattabara namiji ya bar namiji dan, ya bar mace ya bi namiji dan uwan shi. Ba ka taɓa samun wannan duk inda ka je. To ɗan adam ne saboda bala'in fitina da jangolowa kansa sai ya bar wannan tsari tsaftatacce da Allah ya masa na girmamawa, wanda dabbobi ma ba su taɓa barin irin wannan tsarin suka saba shi ba, sai ɗan adam mai hankali. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce sai ya hukunta su hukunci mai tsanani, ya nuna musu ƙarshensu. Allah ce fa'asri bi ahlika. Mala'ikunan suka ce wa Annabi Lut alaihi salam, maza maza ka fita da iyalanka da daddare. Fa'asri ɗin nan fi'ilu amrin ne mabniyun ala hasfi harfin illa, ita ce ya'un. Fa'asri ne akwai ya'un. Al-isra shine tafiyan dare. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tafiyan dare shi ake kira. Shi yasa manzo Allah da ya tafi din da daddare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, ya je aka tashi sama, ake kira Isra'i. Al-Isra'u shine tafiyan dare. Asra ya tafiyar, fa asri ka tafiyar, fi'ilu amrin ne. Mala'iku suka umurci Annabi Lut ya tattara iyalansa da matansa da ‘ya'yansa da duk waɗanda suka yi imani da shi, ya tafi da su bi qit'in minal laili, a wani yanki na dare, a yanki na dare, irin wajen ƙarfe 2, ƙarfe 3 ɗin na aka ce lallai lallai ya tattara su su bar garin gaba ɗaya. Suka ce masa wattabe adbarahum, kai Annabi Lut ka bar su, ka sa su a gaba, kai ka tafi a bayansu, ka bi su a baya iyalan naka da wanda suka yi imani da kai ɗin, kai ka zamanto a ta baya, ka sa su a gaba ku tafi kawai, ku bar ku fita da daddare.
Irin fitan da Annabi a Musa alayhi salam ya yi da Banu Isra'ila, da daddare ya fita ai, da daddare ya fita. Shine yawanci Allah yana ce inna mau'idahumu subhu alaysa subhu biqarib. Yawanci da daddare ne ake fitan, sai halakarwan ta zo a daren ƙarshe dab da asuba. Lokacin bacci ya rarike mutum ya shige shi ma malam. Ko hari manzon Allah zai kai yaƙi, in zai kai makiya da asuba yake zuwa. In ya je sai ya yi kamfin da daddare, in ya ji kiran sallah a garin to ya tabbatar musulmi ne, sai ya tattara ya yi gaba. Amma in ya ji babu kiran sallah ta asuba, ya nuna cewa lallai ba musulmai ba ne, yana kai musu hari. To ana kai hari da asuba ne. To shine ya ce wattabi adbarahum, kai ka bi su a ta baya, kai Annabi Lut, ka sa su a gaba ku yi tafiya. Wala yaltafid minkum ahadun, duk ƙaran da kuka ji, duk wani motsin da kuka ji yana faruwa, kar ɗaya ya waiwaya ya ce zai kalla, kar wani ya juya ta baya, kar wani ya juya baya, saboda za su ji mamalan waɗansu tamkar tashin bama-bamai ne mamalan na halakar da mutanen nan. Annan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su umarni kar wani ya waiwaya daga cikinsu ya juya ya ce zai kalli me yake faruwa. Wamdu, ku kama hanya kawai kai tsaye, haithu tu'marun, zuwa inda aka umurce ku ku je, kamar yadda aka umurce ku, ku bi umurni, ku tafi akan tsari a seti zuwa inda aka ce ku je. Wannan shine umurnin da waɗannan mala'ikun suka ba wa Annabi Lut alaihi salam. Ya ce wa qadaina ilaihi zalikal amra, muka zartarwa Annabi Lut wannan al'amarin na halakarwa, cewa an zartar, an kaddara yau za a fara implementing ɗin halakarwan, yanzu kawai za a fara zartarwa wannan al'amari na halakarwa, cewa anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin, waɗannan mutanen wato za a musu kisan ƙare dangi ne. In ka ji an ce dabira, za a fara da na farko har na ƙarshe, ba za a rage ko ƙwaya mutum ɗaya ba. Shine kisan menene? Ƙare dangi. Za a yi isti'isalinsu, a gama da su daga na farko har na ƙarshe, ko mutum ƙwaya ɗaya ba za a bari ba. Shine dabira, a yanke su, a yi uprooting ɗinsu a doron ƙasa. Kamar bishiya ana yanke ta, kaga hai ta yi toho ai, amma wanda aka zare ta da jijiyoyin ta fa, aka zare har jijiyoyin, shine an yi isti'isali, an zare bishiyan gaba ɗayanta, babu abin da ya rage nata a ƙasa. Shine a gama da mutane daga farkonsu har na ƙarshe, ba wanda za a bari da rai ya tsira. Shine isti'isal, shine kisan menene? Ƙare dangi. To bi ma'ana za a gama da su da na farkonsu, daga na farko har na ƙarshe, za a musu kisan ƙare dangi, amma musbihin, can wajen asuba, can wajen asuba za a yi. Shi yasa ka tattara naka inaka ka bar garin, kai Annabi Lut da mabiyanka, kafin asuba ta muku. Alaysa subhu bi qarib? Ku bar garin kafin fitowan asuba, za a gama da su. Subhanallah. Kun ga qadaina, Allah ce an zartar fa, an zartar kawai, no compromise, ba za a canja ba ne kawai. La yubaddalu alqawlu ladaihi, shi Allah baya faɗan magana a canja sam, in ya faɗi magana haka take. An zartar da wannan al'amarin na halakarwa yau, cewa gaba ɗayansu za a gama da su can towards asuba, daidai da lokacin asuba. Saboda haka ku yi gaba kawai. Ta kun ga abin da aka ga musu kenan, abin da aka gaya ma Annabi Lut. To su ‘yan liwaɗi ba su san da wannan ba. Waja'a ahlul Madinati yastabshiruna, kawai sai ga ‘yan liwaɗi suna yi wa juna albishir cewa fa akwai baƙi fa a gidan Annabi Lut, akwai harka fa. E, an yi baƙi, an yi baƙi ba baya can fa, kai ma ka sani. Ina fata an gane ko ya ba baya Akwai harka fa, maza maza an yi baƙi, kai ma ka sani. Suna yi wa juna albishir, su masu wannan sana'ar suna ta yi wa juna albishir. Kaga ga abin da aka zartar musu, kaga yanzu ajali ne ke me ke kiransu, ajali ne ke kiransu. An gama zartar da cewa halakarwa za a yi, kisan kare dangi. Yanzu ga su can suna cincirindo, suna yi wa juna albishir na zuwa wajen halaka. Akwai wani littafi da na karanta, wai idan ajali ya kira ko ana a littafin Magana Jari, idan ajali ya kira ko ana ha maza ha mata sai an je. Kun ga takan yiwu ku yi wa junanku albishir, za a fita a hole, za a fita a ji daɗi a more, ashe albishir ne zuwa ga halaka. Fitan da babu dawa ne, fitan da babu dawa. Shi yasa za ka ga wani ya yi shiri, ya shirya saɓo, ya yi making appointment, ya yi booking inda zai haɗu da wanda zai shashanci da ita, an kama hotel, an kama kaza, an biya, ana kaza, ana murna, an fita, an yi booking. Ashe fita ne na ajali, fita ne na ba dawowa, fita ne na dawa. To irin wannan fitan suka yi, ga masu halakar da su suna jira, su kuma suna albishir za su zo su tarar da su. Ba a san kadar, ba san abin da Allah ya kaddara ba. Subhanallah, Allah samu cika da imani. Waja'a ahlul Madinati, sai ga waɗannan 'yan birnin Sadum, Sadum birnin da Annabi Lut ɗin kenan, suka zo su 'yan liwaɗi, 'yan harkan kenan, yastabshiruna, suna yi wa junansu albishir, sun samu signal kenan, sun samu leakage daga ita matan Annabi Lut ɗin, wataƙila, Allahu a'lam, domin ita ne take nuna musu wancan wanda aka ware aka ce banda ita, ba ta cikin waɗanda za a tseratar. Na'am, sai ga sunan sun zo sun yi cincirindo a gidan Annabi Lut, sun yi cincirindo kawai. Me ya ce musu? Ƙala, Annabi Lutu ya haɗa su da Allah, ya ce inna ha'ula'i, lalle tabbas kun san waɗannan mutanen baƙi na ɗin nan, kun san su baifi, kun san fa baƙi na ne, kuma kun san mu'amala da baƙo yadda yake girmama shi ake yi, mutunta baƙo ake yi, daraja baƙo ake yi, baƙo ba a cutar da shi, ba a cin zarafinsa. Yana daga cikin kamalan imanin mutum da cikan imanin mutum girmama me? Girmama baƙo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim daifahu. Duk wanda ya yi imani da Allah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce duk wanda ya san ya yi imani da Allah da gobe kiyama, ya girmama bako duk inda ya gan shi, ka girmama shi. Takan yi bako ya shigo nan garin, ka gamu da shi yana cigiya ina ne lamba kaza, ka girmama shi, ka saurare shi, ka sanya shi a hanya, lada ne, har ya je inda za shi ɗin nan, har ya je inda za shi, a ciyar da shi, a shayar da shi. Yana daga cikin ma wanda ake bawa dukiya ta zakka, shine Ibnu Sabil, matafiyi, bako da ya zo gari bai da kowa. To yana nuna musu irin yadda ake daraja bako, irin matsayin bako, irin yadda ake martaba bako. Ta ya za a yi su su riƙa mu'amalantan baƙinsu mu'amala wanda take saɓanin wanda musulunci yake so? Ta ya za a su riƙa mu'amalan baƙinsu negatively, saɓani yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni? Ya ce musu to fala tafdahun, don Allah kada ku kunyata ni, don Allah kada ku kunyata ni. Domin wanda ya ci zarafin baƙonka ya ci zarafinka ne, ya kunyata ka kuma ya wulaƙanta ka, yana roƙonsu. Na'am, sai ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, na haɗa ku da Allah. Ku ji tsoron fushin Allah, ku ji tsoron azaban Allah, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki wajen keta huruminsa. Wala tukhzun, kada ku taɓar da ni, domin taɓewa ce wannan, a wulaƙanta baƙonka a idonka, kana gani kana ji, kuma an fi ƙarfinka, Ba za ka iya karewa ba, ba za ka iya kai ƙara ba, babu wanda zai saurare ka. Duk garin haka ake, duk garin haka ake. Na'am, kun ji roƙon da ya musu, bari mu ji su kuma martanin da suka mayar masa.
قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Da buɗan bakinsu duk da wannan magiya da roƙo da ya musu, ƙalu sai suka ce masa, awalam nan haka anil alamin, shin ba mu hana ka kawo mutane ba? In ji su, ba mu hana ka kawo mutane ba, ba mu hana ka sauke baƙi ba. Ta ya za a yi shi a matsayin shi na annabin Allah kuma ba zai mu'amala da mutane ba? Ta ya za a yi a matsayin shi na annabin Allah mutane ba za su zo wajen shi neman fatawowi da neman abin nan sanin Allah ba? Wai ba mu maka wonin ba, ba mu ja maka kunne ba, ba mu maka gargaɗi ba? Anil alamin, ka daina kawo mutane. An kawo abun a alamin, wato ana nufin mutane daban-daban, shine ake kira al'alamin a nan. Saboda mutane masu zuwa wajen shi ɗin annabi Lut mutane ne daban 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 daban, nau'i nau'i ne daban daban, yaruka ne daban daban. Shi yasa suka kawo shi a sigar alamin. Ba mu hana ka zuwa da mutane daban-daban ba. Ƙala sai ya ce musu, ni dai ba na son ku tozarta su. Ya ce ha'ula'i banati, ya ce ai ga ‘ya'yana a nan, ‘ya'ya mata, ba wai wanda ya haifa na cikinsa ba yake nufi, a'a, domin annabin kowane al'umma ai uba ne a gare su, ko ba haka ba? Matan manzo Allah ya suke a gare mu? Iyaye ne, ummahatul mu'minina, iyaye ne na mumunai. Duk wanda ka ɗauko cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to iyayenka ne, ummahatul mu'minina ne. Shi kuma annabi a matsayin menene yake? A matsayin uba. So annabi Lut, mutanen da aka aiko shi zuwa gare su, shi uba ne a gare su. Duka wata mace ko budurwa ko yarinya ko abin nan, ‘ya'yan shi ne, tamkar ‘ya'yan shi ne. Shi yasa yake rifarin ɗinsu, yake nuna musu, wai ku in biyan buƙata kuke so na sha'awa, ga ‘ya'ya mata nan, ku aura mana. Su ne ya dace da tsari, su ne ya dace da hankali, su ne ya dace da fitira, su ne ya dace da dokoki da tsarin Allah subhanahu ta'ala. Me yasa kuke tsallake su ku zo neman irin waɗannan? Namiji ya nemi namiji ɗan uwansa. In kuntum fa'ilina, har idan kuna son ku biya sha'awarku, to ga ‘ya'ya mata nan, kowa ya je ya aura, ya nema, ya biya sadaki, ya yi aurensa. Wannan shine, ku je can, shi ya fi tsaftata, shi ya fi tsarkaka akan waɗannan da kuke bi. Wannan fushi ne na Allah, wancan kuma yana ya yardar da Allah, tsari ne na Allah. Sai Allah da yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi Muhammadu labarin, kaga ai annabi bai tarar da annabi Lut ba. To Allah da yake labarta wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan kissar, to da aka zo daidai nan, ka duba, a ce ga mata su ce ba ma so, ba ma son su, mu mazan nan muke so. Shine Allah ya ce wa annabi sallallahu amruka, na rantse da rayuwarka ya Muhammad, in ji Allah fa, Yace na rantse da rayuwarka ya Muhammad, innahum lafi sakratihim ya'mahun. Wato buguwa ta alfasha, buguwa da maye na alfasha da suka sa wa kansu, wato ya ɓadda hankalinsu, ya ɓadda tunaninsu, ya kawar da abin nan, sai ga sunan sun ɗimauce ma, sun zare, sun fita daga hankalinsu saboda tsaban son alfashin liwaɗin, saboda son liwaɗin kawai sun zaƙu kawai a ba su dama kawai, har ma ba sa ganin mace ma abun biyan buƙata ne. Da Amurka, yanda idan mai shan ƙwaya lokacin da shan ƙwayan ta kama shi, zaka ga har me yake yi, har kyarma yake yi, jikinsu yana ɓari, wato buguwar son shan abun ma har ya rikita shi, zaka ga mutum kawai ya fita hayacin shi kawai, wannan abun kawai yake so. Mai shan koken haka, idan awowin shan suka dawo, to zaka ga in ba shan nan ya samu yayi ba fa, shi da zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa da dawa daga hayacin shi kuma babu. To saboda tsaban son alfasha da liwaɗin ya shiga jikinsu, ya zamo jininsu, ya mamaye tunaninsu da hankalinsu gaba ɗaya, har kawai kaman a buge suke kawai, sun zare, sun fita hayacinsu kawai, ba su san ma inda ma suke ba kawai. Su dai liwaɗin nan shi ke dawo da musu hankali. Subhanallah. Falamma zagu kenan, azagallahu qulubahum. Yayin da mutum ya zaɓi ƙazanta, sai Allah ya bashi da ita. Yanzu ka kalli wanda suka saba zuƙan kwata ko zuƙan tiririn shadda da sassafe, duba in lokacin zuƙan ya yi ma malam, in ba su samu dama bayan da suke rikicewa su ɗimauce suna kyarma kawai, sai sun zuƙi wannan najasar suke samun natsuwa. Subhanallah. Ka duba wai mutum in ya samu damuwa, frustration, sai ka samu wai in ba ya kwankwaɗi giya, ya kwankwada ya kwankwada ya aje, wai yanzu ne ya dawo taitayinsa, yanzu ne ya zawo taitayinsa, yanzu ne ya dawo normal, yanzu ne hankalin shi zai kwanta, tunani da baƙin ciki gaba ɗaya yanzu za su fita daga gare shi. Ba ma ya yi sallah ba fa, ba ma ya ambaci Allah ba fa, kamar yadda za mu ji ƙarshen suran, in damuwa da baƙin ciki ya same ka, za ka ga komawa ga Allah da ibada da tasbihi shine zai sa ka samu natsuwa. To su wai ƙara saɓa wa Allah ne yake sa musu natsuwa. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Nan take me ya faru? Fa akhazadhum as-sayhatu mushriqin. As-sayhatu wata irin ƙara, ƙara ma malam, waje ya buga wata irin ƙara da tafi ƙarfin kunnensu ya jita, ƙaran da tafi ƙarfin ƙwaƙwalwansu ya jita, ƙaran da tafi ƙarfin zuciyansu ya jita. Ta wuce misali ƙarar, ƙaran da idan aka yi ta duk wata jijiya da take da connection da kunne za ta tsinke ta daddare, duk wata jijiya da take ƙwaƙwalwa za ta tsitsinke ta daddare, duk wata jijiya da take jikin zuciya za ta tsinke ta daddare saboda tsaban me tsananin ƙaran. To irin wannan ƙaran Allah ya sako musu. Gaba ɗaya suka tuntsire a nan suka mutu, babu mutum ɗaya da ya rage, face sai wanda Allah ya toge su ɗin can, ya ce su bi Annabi Lut da iyalansa, hatta matan shi, hatta matan shi. Ran ne aka ce in sun ji shi kar wani ya waiga ya kalla, kar wani ya waiga. Yaushe ne ƙaran ta halaka su? Mushriqin, dab da fitowar rana, dab da fitowar rana. Kaga daga dama as-subhu sai al-ishraq, as-subhu sai al-ishraq, dab da fitowar rana, kaga lokacin asuba din kenan aka gama da su. Fa asbahu kasarim. Duk wata halakarwa da Allah yake da safe ne can wajen asuba. Kun ga ashabul jannati ɗin nan da suka fita ma za su je su girbe gonansu, ai fatanadau ne musbihin, da sassafe suka kira juna. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gama da gonan. Fa asbahat, aka wayi gari kawai ba rana ta fito aka ganta Kasarib, ta zamanto kaman karmami da ya ƙone. To haka aka gama da yan liwaɗi, haka aka gama da yan liwaɗi. Ya halakarwar take? Allah ce faja'alna aliyaha safilaha. Wato garin gaba ɗaya Allah ya sa kawai a ɗaga garin, aka yi uprooting, aka ɗauki garin da ƙasar da ƙasan gaba ɗaya aka ɗauke shi, sai ya zamanto wani mama keken rami ne kawai gaba ɗaya inda da garin yake. Aka yi sama da garin, aka yi sama da garin, sai da mala'iku halittun da su mala'iku suka ji haushin karnuka, sai da mutanen da aka ɗauka suka ji tasbihin mala'iku na sama ta ɗaya. Faja'alna aliyaha, muka sanya saman garin, safilaha shine ƙasa, ƙasan kuma muka mai da shi sama, aka juya garin upside down. Ba an ɗaga garin ya zama to saura rami, aka juyo su kuma daga saman aka sako su kuma suka zo suka shiga wannan ramin, aka yi leveling da su, suka koma level. Su suna can karkashi da kuma alhalin su ne a sama da doron ƙasan. Haka Allah ya rufe ƙasan da su gaba ɗaya, wannan ramin da su aka nane su gaba ɗaya. Waja'alna aliyaha safilaha, haka aka kifar da su. Na biyu, wa amtarna alaihim hijaratan, muka musu ruwan duwatsu a ta sama da su. Wane duwatsu? Duwatsu ne min sijil, daga wutan sijil, wutan jahannama. Daga nan ruwan duwatsun suka fito. Irin duwatsun da Abu Jahal suka roƙan ma Makka a wancan Ramadanan da muka karanta, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim, bi azabin alim. Da irin waɗannan duwatsun ne Allah ya gama da Abrahata da rundunansa da giwayen da ya zo a kansu domin rusa Ka'aba. Fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Allah ya aiko tsuntsaye duk girman su kaman kanari, duk girman tsuntsayen kaman kanari. Kanari kuwa wani irin dutse ne zai riƙe? Na'am, dole kanana, duk ba su wuce kaman kashin awaki ba duwatsun. Suna riƙe da shi a ɗan yatsunsu ɗin nan guda biyu haka, duk kaman kashin tumaki ne. Domin kanari ai bai da girma da zai yi rintimo maka katon dutse. Ko da yake tunda na bala'i ne ma tsuntsayen bala'i suka zo komai maza su yi. To amma malamai suka ce ƙananan duwatsu ne kawai. To irinsu ne sai aka yi ruwan duwatsun a daidai wannan garin inda suke ɗin. Kowane dutse yana ɗauke da sunan wanda zai je ya harba ya ƙona a ƙarƙashin ƙasan kuma. Bayan an kifar da su ɗin, sannan ga duwatsu sun biyo ta baya. Dutsen gaba ɗaya kawai Allah ya ba shi izini ya huda ƙasa, ya je ya taɓa, ya ƙona, ya narkar da wanda aka rubuta sunan shi a jiki. Dutsen baya mistake, baya kuskure, baya kuskure wanda zai je ya halaka ɗin. Allah ya ce yanda muka gama da su kenan. Inna fi zalika, lallai tabbas wajen wannan halakarwa da muka yi wa ‘yan liwaɗi, to la'ayatin, ya zamanto gargaɗi, ya zamanto izina, lilmutawassimina, ga masu irin wannan sana'ar, ya zamanto darasi da lesson ga masu irin wannan sana'ar. Domin at-tawassum abu yayi kama da abu shine alwisam. Abu yayi kama da abu, abu yayi kama da abu. Tun daga irin punishment ɗin da aka yi wa 'yan liwaɗi, to dukkan masu sana'ar liwaɗi su ma wanda aikinsu yayi kama da na waɗancan, to irin wannan azabar ne za a musu, irin wannan azabar ce za a musu. Subhanallah. Duk wanda aikinsu ya yi kama da na waɗancan, to su yi dakon irin wannan azaban. To shi yasa a shari'ar musulunci aka fayyace mana laifufukan da Allah ya ƙayyade musu ukubar da ake yi. Kaga sata, Allah shi ya ƙayyade a yanke hannu, shine haddi, punishment ɗin laifin da Allah ne ya faɗe shi, ya ce ga yanda za a yi shi. Kaga yanke hannu ake yi. Kaga mazinacin da bai taɓa yin aure ba, in yayi zina Bulala 100 ake masa. Idan kuma ya taɓa aure ya zamanto muhsan, za a jefe shi ne, a jefe shi har ya mutu da duwatsu. Wannan ayar ta sauka, Sayyidina Umar ya ce wallahi mun karanta ta, mun haddace ta, amma Allah sai ya shafe ita wannan ayar. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta. Yace mai aure magidanci namiji da mace wanda ita ma wanda ta taɓa yin aure, idan suka yi zina a jefe su har mutuwa. To Allah sai ya shafe ayar, amma ya bar aikin yana nan. To kaga Allah shi ya iyakance. Bulala kuma ga wanda ya sha giya, ya sha kayan maye ta hanyar abin a ƙiyasi da mai ƙazafi, wanda ya ƙazafi ma wani bulala 80. To shi kuma mai liwaɗi, malamai sai suka ce yanda aka yi ma mutanen Annabi Lut haka za a yi ma wanda aka kama suna sana'ar liwaɗi. Za a ɗauke su a samu tsauni mafi tsawo, tsauni mafi tsawo, a hau da su sai a hankaɗo su ƙasa. Domin ai an ɗauka an cizge garin ne, aka kai su dab da sama ta ɗaya aka juyo su. To haka ake yi wa wanda aka kama shi da sana'ar liwaɗi. A nan sai mu ga menene, wane gini ne ya fi tsawo. To can za a hau a hankaɗo su, ko kuma irin wayan antenan nan na service, can za a hau. Inda hali a samu helicopter kawai, ita ne take da daɗin tashi, ta yi kama da yadda aka ɗauke garin ana sama da shi, shi ma sai a ɗauke shi ana sama da shi, sai an kai inda helicopter ba ta wuce irin wannan level, sai a hankaɗo shi ta ƙofa ya zo. Ba lema ba, ba za a ba shi lema ba, ba saukan daɗi ba ne ake soye da makamantansu. To haka ake yi wa ƴan liwaɗi. To sai dai mun san yadda shari'ar Allah take. Malamai sun ce duk wanda ya aikata wani laifi wanda ake yi wa mutum haddi, ya samu aka masa a nan duniya, an tsarkake shi. Wanda ba a masa a nan duniya ba, yana jiran shi gobe kiyama, yana jiran shi gobe kiyama. Saboda haka kar mutum ya ɗauka yana yi ba a kama shi, ba a zartar masa, to yana jiran mutum a gobe kiyama. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To Allah ya ce wa innaha labisabilin muqim. Wa innaha, ai ita wannan garin, shi wannan garin da aka halakar da waɗannan ‘'yan liwaɗin, garin yana nan labisabilin, yana nan akan hanya da Larabawan Makka suke bi idan suna zuwan harkokin kasuwancinsu zuwa Sham, rihlatar shita'i wasaif, ai suna wuce ta eriyan, suna wucewa. Su Larabawan Makka, mushirikan Makka masu ja da Annabi, masu fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai suna wucewa ta wannan garin. Garin ba a ɓoye ba ne, garin akan hanyar wucewansu yake. Wa innaha labi sabilin muqim, garin yana nan, yana nan. An kamanta garin da mazauni. Almuqimu shine opposite ɗin almusafir. Mutum mai yawan tafiya shine almusafir. Mazauni da baya tafiya ana kiran shi almuqim, mazauni. To sai aka yi isti'ara, aka yi isti'ara, aka ce garin yana nan zaune, ba ma tafiye-tafiye yake ba. Bi ma'ana garin yana nan daram-daram. Duk Larabawan nan da suke shegantaka wa Annabi, mushirkan nan, suna wucewa ta garin, suna ganin yadda aka yi wa masu ja da annabawansu. Su me yasa wannan ba zai zamanto musu darasi ba? Me yasa wannan ba zai zamanto musu darasi ba, cewa su ma yadda suke wa Annabi ko irin wancan ɗin ya same su? Ko kuma 'yan liwaɗi na wannan zamanin, ai suna kai ziyarce-ziyarce ƙasashen duniya, ana wuce garin Sodom, garin Sodom, ka gani, suna wuce, ana zuwa a ga wuraren na tarihi, ai suna ganin garuruwan. To idan ka ga aka an halakar da inda aka halakar da wani mutum don ya yi irin abin da kake yi yasa aka masa haka, me yasa to ganin shin baya zamanto maka wa'azi ka daina yin irin abin da yake yi ɗin nan? Baka tunanin in ba a maka irin shi ba wani fushin daban na Allah zai saukan maka?
Ina fata an gane ko? Wannan shine. To kun ga ya zamanto izina, gargaɗi, wa'azi ga masu aikata sana'an liwaɗi. Sannan Allah ce inna fi zalika la'ayatan lil mu'minin. Sannan ya zamanto wannan ma kuma har ila yau gargaɗi ne, wa'azi ne ga mumunai masu yi wa Allah biyayya. Kaga Annabi Lut da jama'arsa da ahalinsa da wanda suka yi imani da shi, kaga imaninsu ya musu me? Ya musu rana. Kaga wannan bala'in da musiban da ya zo, Allah sai ya tsame su ya kuɓutar da su. To ya kamata mai imani in ya ga yanda ake kuɓutar da masu imani sakamakon biyayyansu da ɗa'ansu ga Allah, kaga sai su ƙara samun me? Ƙarfin yi wa Allah biyayya, ƙarfin yi wa Allah ɗa'a. Saboda Allah ya ce wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin, haƙƙi ne a kanmu idan muka zo halakar da al'umma mu tseratar da mumunai, in ji Allah. Ga masu alfasha, masu sana'ar liwaɗi, wannan halakar da waɗannan ya zamanto musu aya. Ga mumunai, tseratar da mumunai da Annabi Lut da mabiyansa ya zamanto su ma musu aya wajen ƙara musu ƙaimi da zagewa wajen yi wa Allah ɗa'a da ƙara yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Na'am, Allah ce haka nan kuma irin taurin kai na mutanen Annabi Ludu, to haka nan ma su ma ashabul aikati. Ashabul aikati, al'aikatu shine kurmi, shine kurmi, waje da akwai bishiyoyi da yawan bishiyoyi da kurmi inda baka ganin nan da nan. ‘Ya'yan itace ne manya-manya da ‘ya'yan itace daban-daban yadda za ka ga dai kurmi. To wannan mutanen Annabi Shu'aib suna zaune ne a irin wani gari, wata irin ƙasa wanda take mai kurmi, wanda bishiyoyi cikin kurmi. Su ma ba su ji daɗi ba, su ma ba a musu ta daɗi ba, sakamakon taurin kai irin na mutanen Annabi Lut, na bari ba a bari, a yi ba za a yi ba. Manzo ya yi gargaɗi, manzo ya yi wa'azi, ku kiyaye kaza babu kyau, ku kiyaye kaza, su ma tasu ɗin ba ta fice su ba. Wa in kana ashabul aikati, haka nan su ma mutanen Annabi Shu'aibu mazauna kurmi, su ma la zalimina, su ma sun zalunci kansu, sun zalunci kansu su ma. Allah ya ce ka yi kaƙi, ka zalunci kanka. Ya ce ka bari ka ƙi bari, ka zalunci kanka. Idan ka ji kaza kaza la zalimina la zalimina, asalin zaluncin shine shirka. Na farko ga shirka, sun kafurce wa Allah, suna shirka, sun ƙi bin manzo, sun ƙi bin tauhidi. Domin inna shirka la zulmun azim. Idan ka ji an halakar da mutane aka ce kanu zalimina, to galiban zalunci ne irin na shirka, tsantsan kafurci ne da shirka. To kaga shirka ta ɓangaren Allah ne. Sannan zalimina suna zaluntan jama'a wajen tawaye mudu, tawaye mudu, tempering da measurement, tempering da mudu, tempering da scale. Kaga wannan sana'o'in duk suna mutane suna aikata su yanzu.
Ka je awun masara, awun dawa, awun buhu kaza, kaga ai menene an tawaye maka ma'auni. Shan mai a tawaye maka ma'auni. Ka je shan mai a tawaye. Ka auna abinci a tawaye mudu, a tawaye garwa, a tawaye jarka, a tawaye kaza, a tawaye kaza. Irin rayuwan kenan. Ana ganin hanya ce mai sauƙi na yin kuɗi, ka bi ta hanyar saɓa wa Allah. To, su ma suna wannan zalincin. Duk abin da ka je saya sai sun tawaye maka mudu. Ga zalunci ta ɓangaren Allah na shirka, ga zalunci kuma na tawaye wa mutane haƙoƙinsu. To Allah ya ce an musu wa'azi, an musu gargaɗi. Annabi Shu'aibu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, har suka ce, eh mana, a salawatuka ta Amurka, eh yawan sallolin da kake da imanin naka ne yake maka umurni, ya umurce ka Allah naf'ala fi malina fi amwalina ma nurid, kada mu yi abin da muka ga dama da dukiyanmu. Dukiyanmu ne fa wannan, kayanmu ne. Me naka na tsoma mana baki? Ya kamata imanin naka ya takaita a kanka mana, me na shishigi? Sannu Ustaz, sannu. Ya masu imani kenan. To ba irin wa'azin da bai musu ba suka ki. To Allah ce fantaqamna minhum. Allah ce sai muka saukar musu da azaba kawai, muka saukar musu da uquba. Al-intiqam, shi kalmar na intiqam wato shine a maka punishment, uquba, bayan an tabbatar da ka saba doka, ka yi laifi. Bayan an tabbatar da ka, amma baka karya doka ba, baka yi laifi ba, a maka uquba, wannan ba a kiran shi uquba, ana kiran shi zalunci. Duk inda ka ji uquba, sakamakon abin da kai kai ne na saba doka. To fantaqamna minhum, Allah ya ce su ma muka gama da su, muka halakar da su. Su kuma menene aka saukar musu? Allah Ubangiji ya saukar musu da su ma tsawa, as-sa'iqa, sa'iqa, sa'iqatu mislu sa'iqati adin wa Thamud, ko kuma ar-rajfa, fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Ar-rajfatu shi ma kaman ƙara ne wanda idan aka yi shi ko ina yana shakin, kaga mutum ya kaɗu kawai, aka halakar da su. Allah ce wa innahuma, waɗannan garin su Annabi Lut da aka halakar da suna waɗannan mutanen Annabi Shu'aib, Allah ya ce wa innahuma, ai waɗannan garuruwan, labi imamin, suna kan hanya, su ma suna kusa da hanyar da Larabawan Makka suke bi idan za su je kasuwancinsu na bazara da hunturu, rihlatu shita'i wa saif, idan za su je Syria, Sham. Waɗannan garuruwan ba a ɓoye suke ba. Wancan Allah ya kawo da uslubin labi sabilin muqim, suna nan a zaune, garin yana nan har yanzu a jikin hanya. Wannan ma imam, hanyar da za ka bi ta yi guiding ɗinka, sai aka kira ta ita ma imam. Yanzu ko baka san gari ba, kaga wata hanya alama inda mutane suke bi, kana da yaƙinin in ka bi ta zaka bulle. To ta zamanto maka imam, guide. Dama imam shine jagora wanda zai wuce kana bin shi. To ita ma wannan garin shi ma na mutanen Annabi Shu'aib da aka halakar da su, shi ma yana bakin hanya a bayyane, mubin, a bayyane, ba a ɓoye ba ne. Duk Larabawan da suke jayayya da Annabi akan Ƙur'anin nan, suke ƙaryata manzon Allah, suna bin waɗannan wuraren. Me yasa ba sa izina, baya zamanto musu wa'azi? Me yasa ba sa ɗaukan darasi? Haka nan ai duk duniya yanzu suna ziyartar wuraren. Wannan ka ziyarce shi, kaga yadda aka yi fatali da shi saboda liwaɗi, ya kamata 'yan liwaɗi ya zamanto musu gargaɗi. Wannan an ziyarce shi saboda tawaye mudu da tawaye ma'auni da tampering da measurement, me yasa baya zamanto musu wa'azi? Me yasa baya zamanto musu wa'azi? Idan bakin Alkur'anin haka bai musu ba, ai sun gani ido da ido, sun ziyarci wajen. Musulmai ma suna ziyarta, sai dai manzo Allah sassala ya ce musulmai duk mai shiga wannan waje ya shiga yana Mai ruku'i kamar sujada haka yana sunkuyar da kai, kuma ya yi sauri ya fita, ba a son mutum ya daɗe. Kuma shan ruwan wajen ma an hana, duk wata rijiya mai ruwa a wajen, manzo Allah ya ce kar a sa, is poisonous, poison ne, idan mutum ya sha zai mutu. Tun wancan halakarwa har yau ruwan rijiyoyin guba ne da su, ruwan baya shawuwa. To me yasa ba kwa izina? Me yasa baya zamanto muku wa'azi? Ina fata an gane ko? Na'am, muje.
Ana karanta.
Walaqad kazzaba ashabul hijr. Ashabul hijri su kuma mutanen annabi Saleh. Annabi Saleh su ne ashabul hijiri. Allah ce su ma fa ba a bar su a baya ba. Su ma ba a bar su a baya ba. Mutanen annabi Lut, mutanen annabi Shu'aib, ga kuma mutanen annabi Saleh. Ashabul hijir su kuma sunan garin su Hijir. Hijir. Alhijiru ɗin nan ko garin nasu a killace ne, ba mai shiga sai su, an hana kowa shiga. Shine alhijir. Alhijir shine almamnu, a hana mutum yin abu. Kaman yadda ya zo a littattafan fiqihu, as-safihu yuhjaru alai. As-safi wato mutumin da bai iya sarrafa kuɗi ba, bai iya tafiyar da harka ba, uban shi baya ba shi dukiya, wato akan hana shi dukiyan shi, shine ake ce alhajar. An datse shi daga dukiyan shi, sai dai abin da duk yake so a ɗiba a bashi, yayi ciniki, a masa cefane, ya biya buƙata, tunda shi wawa ne, dolo ne, bai iya tafiyar da harkan kuɗi ba. In an bashi duka za a cinye ya dawo. To shine alhijir. Ko kuma wajen saboda sana'an da suke suna fafe duwatsu, wa kanu yanhituna minal jibali buyutan amin, suna kwakule duwatsu yanda ka san laka, ka samu taɓo ka kwakule shi, ka kwakule shi, su fidda ɗakuna a jikin dutse mai sauƙi ne a wajensu. Mutanen Samudawa, saboda ƙarfi da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, su ba sa shiga gidaje na bulo, gidaje na taɓo irin wannan, a sai duwatsu. Domin idan ya zo zai zauna ya huta, yana jingina haka, in dai bulo ne zai rushe, saboda girman me? Girman halitta da Allah Ubangiji ya musu. To shi yasa duwatsu suke fafukewa, su fafuke dutse, su fidda window, su fidda ƙofa, su daɓe shi, su gyara. To su ne ake kiransu ashabul hijir, watakila daga alhajar, hajar yadda suke kwakule duwatsun su fafuke su, su yi ɗakunan shiga, shi yasa aka kira su ashabul hajar, amma sai aka kira shi da hijir. Ala ayi halin duk zai iya ɗaukan ma'ana. Su ma waɗannan mutane samudawan, su ma fa kazzabal mursalin, sun ƙaryata annabawa, annabin da aka aika musu sun ƙaryata shi, annabi Saleh. Ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi, su bar shirka, su bar ja da Allah, su bar kaza, su bar kaza. Suka ce sharaɗi ɗaya ne, idan aka mana shi za mu yi imani. Suka nuna dutse, suka ce taguwa ta fito ta nan, taguwa ta fito. In shi annabin Allah ne, manzo ne na gaskiya, ya fito musu da taguwa daga wannan dutsen. Taguwa ta fito, ta zamanto musu bala'i, zamanto musu jafa'i. Ba zakule-zakulen mutum ba kenan? Eh? Ka yi imani salin alin a zauna lafiya. Idan ba za ka yi imani ba, ka bar mutumin nan ya yi ta wa'azin shi, kaƙi. Ba za ka yi imanin ba, kuma wai ba zai yi wa'azin ba. Kuma a ce he ka jangwalo wa kanka bala'i, ka ce wai taguwa ta fito a wannan dutsen. Kai ka san taguwa ai haifanta ake yi. Raƙumi ne ke haifan me? Raƙumi. Taguwa ce ke haifan raƙumi. Amma kai ka nuna dutse wai raƙumi ya fito a dutse. Ai kai ka san ba noman raƙumi ba ne, ba raƙumi ba ne da za ka zauna da shi ka rena shi irin wannan da ka saba dukan shi, ka saba dukan shi ya yi kiwo, ya je zai ci ciyawa ko zai yi ɓarna ka dake shi. Wannan ba wanda zai shiga gonanka ba ne ka taɓa shi ku zauna lafiya. Ruwan garin ma sai da aka yi menene? Sai da aka yi tsari. Ina fata an gane, ka san ba na zaman lafiya ba ne raƙumin. Eh? Ruwan garin duk zai shanye.
Sai a yi ga ranar da za ku ɗiba, ranar da wata board za su kawo ruwa, ga ranakun da ba sa kawo. Ka san fita ake da abubuwan ɗiba da yawa, wani daga asuba. To haka aka yi raba daidai da raƙumin nan. Sannan kuma aka ce a bashi ya yi kiwo, duk inda ya shiga kar a taɓa shi. In ya shiga gonan timatir ɗinka da tattasai da gonan alayyahun da za ka ɗebo kwanan nan ka kai kasuwa, ka biya na taki, ka biya basussuka, in ya shiga kar ka taɓa shi. To kaga ai bala'i ne, ba ku kuka jawo shi ba? A zauna an ƙi. To insha Allah tabaraka ta'ala za mu tashi in mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu tashi a kan wannan, kan samudawa ɗin nan, mu ji su ma yanda aka yi da su, mu tabbatar da lalle Allah ɗin nan wa anna azabahu huwal azabul alim, kuma huwal ghafurur rahim. Shi kenan? Shi kenan. To tambaya ɗaya ce da mu, dama mukan bar lokacin saboda tambayoyi. Mun samu tambaya ƙwaya ɗaya, tana ce, "Assalamu alaikum malam, don Allah a jawo hankalin matasa masu sanya wando mai siffanta al'auransu, wato shape ɗinsu kenan, da yin aski mai tozo, chop side, chop side, a cinye gefe-gefe." To a gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Wanda yake shiga irin ta mutane, to babu sakka yana cikin mutanen gobe kiyama. Mun san irin wannan sa kayan dai ba mumini ba ne, ba musulmai ba ne suke, kafirai ne. Kuma galiban za ka ga 'yan liwaɗi ne, irin 'yan ƙasashen baƙaƙen Amerika ko 'yan ƙasashen waje Turawa, wanda suke sa wandon ka ga rabin duwawunsu na waje, ka ga rabin duwawunsu na waje. To wani sa'i suna nuna dirin ya suke, dirin duwawunsu ne ga mai sha'awar liwaɗi da su. Asalin yadda abun aka bullo da shi kenan. Hey, matasa a nan zurafatin wa wuhdanan, ɗaiɗaiku da jama'a jama'a, matasa sai aka ga lallai abun yi ne. Su ma aka ga mutum musulmi ma malam yana tafiya wandan shi yana zamewa, yana jan shi yana zamewa. Kaga ya riƙe nan wajen zip yana tafiya haka, yana ɗagawa da ƙyar, kaman a dabaibaye yake, a ɗaure yake. Shi kanshi baya jin daɗin rayuwansu, wallahi baya jin daɗin tafiyan da yake. Haka ya riƙe yana tafiya, yana tafiya. Da an ce sunna ce ta annabi, da shi ne farko wanda zai ce wannan sunnan ba ta yi ba, saboda an wahalar da mu a tafiya. Mutum ya tafi a dabaibaye, ba walwala, ba sakewa. To amma da yake shaiɗan ne, to kaga ai ana bin shi tsaf. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake shiga irin ta kafirai, to wallahi wallahi zai mutu a aqidansu ne. Sannan gobe kiyama za a tada shi a cikinsu, a cikinsu za a tada shi. To kaga da askin da irin wannan wandon duka wannan hadisin ya haɗe su. Sannan aski kuma hadisi na musamman wanda na hannabiyu sallallahu alaihi wasallam anil qaza'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana qaza. Menene qaza? Shine musulmi ya aske rabin kansa ya bar ɗaya rabin da gashi, ya bar ɗaya rabin, ko ya aske irin yadda Chinese suke yi haka, daga kunne zuwa kunne sai su aske nan sai su bar gashin ta nan, kaga mutum kamar mai sanko. Haramun ne wannan, ƙaza'u ne. Ko kuma a aske shi gaba ɗaya a bar ɗan gashin daidai nan, kamar irin ɗan malafan nan wanda fadawa suke sawa na coci, shi ma haramun ne. Ko kuma a zaizaye nan ɗin, a zagaye shi daga kunne zuwa ƙeya zuwa sama, a bar shi ya zamanto tamkar kan jimina, to shi ma wannan haramun ne, ƙaza'u ne. Ala ayi halin, ta duk yanda mutum ya aske, takan yi wani salon askin ma ya zo nan gaba, shi kuma wataƙila nan ɓarin kunne za a aske a bar tsakiyan kai zuwa kunnen dama, wataƙila yana nan zuwa nan gaba. Wataƙila shi kuma wandan nan gaba ma tuɓe shi za a yi, tunda yana ana son ya zame, Wataƙila tuɓe shi za a yi, a ajiye shi can, sai a sa igiya a ɗaure da ƙugu, yana tafiya wando yana bin shi kawai. Wataƙila shi ma irin shi zai zo nan gaba, domin ci gaban da wayewan suna nan, ba su ma fara bullowa ba sosai. To wataƙila irin wannan ɗin mai zo yana can, wandon yana biye da shi. To ala ayi halin, duk abin da kafiri ya zo da shi ba tarbiyyar musulunci ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haranta musulmi ya riƙa koyi da shi. Manzon Allah shine abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, amma liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathiran. Ga wanda yake so ya haɗu da Allah gobe kiyama lami lafiya, babu matsala, to ya sanya manzon Allah shine abin koyinsa. Wa in tuti'uhu tahtadu. Dan kuka masa biyayya, kuka bi shi, to kun gama shirya, in ji Allah. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Dama Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a, wanda ya ga dama ya yi imani ya karɓa, wanda ya ga dama ya bari, in ji Allah. Amma inna atadna lizzalimina naran, mun tanada marasa ji wuta, in ji Allah. To Allah Ubangiji ya tsare mu, ya gyara mana, ya abin nan. Na'am. To akwai ciyarwa da ake a nan, iftar a masallaci, ciyar da masu azumi saboda samun wannan falalan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wanda ya ciyar da mai azumi za a bashi kwatankwacin ladan masu azumin ba tare da su an rage su ba. To ana irin wannan program ɗin a nan domin mu samu wannan ladan da albarka. Akwai account na banki na musamman da aka ware saboda iftar shekara da shekaru, kuma kowace shekara jama'a kowa yana sa abin da ya sauƙaƙa. So an manna su a jikin gate na masallatai, ƙofofin gate na shiga a wannan masallacin. Sannan kuma ga shi ga waɗanda suke so su ɗauka, Almanar Mosque Ramadan Iftar Donation. Account number shine 0002632256, 0002632256, a Jaiz Bank. Ga masu jin Hausa, 0002632256. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa. Na sai da Fulanci wannan man a bari haka. Eh, wai a faɗa da Fulanci yanzu, he wani ya tashi ya ce saura Kanuri, wani ya tashi ya ce saura Yarbawa. Malam, kaga ai sai a daɗe ba a tashi ba. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa da'a ad-din ya qawi ya azizu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya zal jalali wal ikram. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.